Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, wannan shine shagalin bikin Dauda Kahutu Rarara tare da amaryarsa, wato Aisha Humaira. Tabbas dai Aisha Humaira tana cikin farin ciki a cikin wannan biki da aka yi na angonta tare da kuma ita ɗin, inda in za ku lura da kyau kuma za ku kalla, za ku ga cewa amarya fa a cikin farin ciki take kuma take takawa da rawa. Sai dai fa wannan biki da aka yi an ɗauki wani salo ne wanda ba a taɓa yi ba a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Saboda haka ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda wannan biki ya kaya. Bikin da ya haɗa da jaruman Kannywood da dama tare da mawaƙa, inda suka zo suka nuna wa Aisha Humairar da kuma Dauda Kahutu Rarara kara a cikin wannan bikin, wanda ita kuma Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara ango suke cikin aminci tare da farin ciki na ganin wannan rana. Sai dai ku duba mana a cikin wannan bidiyon, mutane da dama dai sun ce ankon wannan amarya da aka sanya, wanda ƙawayenta suka sanya, ya yi kyau sosai. Shin ya yi kyau ko kuma bai yi ba? Haka zalika mutane da dama sun ce amaryar ta sanya kaya masu matuƙar kyau, inda in kun duba za ku ga cewa amaryar ta sanya lace tare da kuma wani mayafi wanda yake a jikinta. Sannan mutane da dama suka ce tabbas amarya Aisha Humaira ta yi matuƙar kyau a wannan shiga. Duk da dai wannan shiga da amarya ta yi ba wata shiga ce wacce za a ce ku zo mu gani ba, amma tabbas mutane da dama suna ganin cewa wannan ita ce shigar da amarya ya kamata ta yi, kar ta saka ƙyalƙyali sosai amma kuma ta ɗan ci wankanta yadda ya kamata. Shin kuna ganin wannan kwalliya da Aisha Humaira ta yi ta yi kyau sosai ko kuma a'a, ya kamata a ce ta sanya wani abu daban? Idan har kuna ganin akwai gyara a wannan kwalliya ta Aisha Humaira, za ku iya rubuta mana a comment section abin da ya kamata ita Aisha Humairan a ce ta sa domin ta cika shi kwalliyar da ta yi. Sai dai fa a cikin wannan biki da aka yi an yi liƙi sosai, sannan kuma an zubar da naira. To sai dai EFCC ana gudunta, saboda haka a wajen liƙin sai aka ƙi yin amfani da watsa kuɗin, inda aka ajiye wani kwano domin a ciki ake zuba wannan kuɗi na wannan biki da ake ta muhawara a kai, wanda kuma yanzu haka bikin yake ta tafiya. To ga ƙawayen amarya nan dai suna ci gaba da nuna farin cikinsu a cikin wannan biki da ake ta yi, wanda kuma ƙawayen amarya da dama su ma suke nuna farin cikinsu a yayin da ƙawayen amarya da ita kuma kanta amaryar suke cashewa. Wanda fa a cikin wannan biki mutane da dama sun zo biki, wayanda kuma sanannu ne a cikin masana'antar tamu ta Kannywood. Mu dawo ɓangaren kwalliyar da ƙawayen amarya suka yi. Ku duba mana ƙawayen amarya sosai. Shin kwalliyar da ƙawayen amarya suka yi ta yi matuƙar kyau kuwa ko kuwa su ma akwai gyara a ciki? Duk da dai an ce duk kwalliyarka kuma duk iya wankanka, akwai wanda idan ya kalla zai iya fahimtar akwai gyaran da ya kamata a ce an gyara a kwalliyar. Don haka ku duba mana a ɓangaren ƙawayen amarya, shin kwalliyar da ƙawayen amarya suka yi ta yi matuƙar kyau ko kuma akwai gyara a cikin wannan kwalliya? Tabbas dai ƙawayen amarya su ma sun fito sun nuna bajintarsu a wannan biki kuma sun nuna farin cikinsu tare da amarya a dai wannan biki. Sai dai duk wani farin ciki da ƙawayen amarya za su nuna, farin cikin ba zai kai ga ita amarya Aisha Humaira ba, domin ita ce tafi kowa farin ciki a wannan rana, inda za ta je ta haɗu da masoyinta kuma abin ƙaunarta, wato Dauda Kahutu Rarara a matsayin miji. Wanda a wajen wannan biki dai har yanzu Dauda Kahutu Rarara bai ƙaraso wajen wannan biki ba. Sai dai ku ci gaba da kallon mu domin ku ga yadda ango ya shigo wajen wannan biki domin takawa tare da amaryarsa, masoyiyarsa, wato Aisha Humaira.
Wanda a gefen fage har yanzu dai ƙawayen amarya ne suke ta takawa kuma suke ta nuna farin cikinsu a wannan rana na wannan biki dai da ake yi, wanda kuma ƙawayen amarya idan kuka lissafa su za ku ga cewa ƙawayen amarya sun zo sosai sun nuna wa Aisha Humaira kara tabbas. Dan Aisha Humaira ita ma kanta sai da ta yi mamakin ganin yawan ƙawayen da ta tara a wannan biki. Duk da dai dama shi wannan biki an ce na kowa ne kuma kowa zai iya zuwa, ko da ba a gayyace ka ba sun ce su sun gayyace ka. Saboda haka idan Allah ya sa ba ku je wannan biki ba kuma kun ci karo da wannan bidiyon, to tabbas kuna daidai inda za ku kalli cikakken abin da ya faru a wajen fatin Aisha Humaira tare da kuma angonta wato Dauda Kahutu Rarara. Saboda haka idan ba ku yi subscribe a wannan tashar ba, za ku iya danna alamar subscribe domin ganin ci gaba da abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Idan kuma a Facebook kuke kallon wannan bidiyon sai
Za a yi ba yau.
Can haka ba?
Ba shi za a yi ba yau. A da farko dai Aisha Humaira, ‘'yar uwata da na zo tayawa murna na wannan aure nata. Ku tafa mana daga nan gurin, ku tafa mana. Ya kuke ya gani ne? Waɗannan yaran kun sa baƙaƙen kaya ba kwa tafi, me faru? Me faru? Ke tsohuwar yunwa kika ɗebo ne?
Bismillah ne da zuwa.
Bismillah DJ.
Kamar yadda muka sanar muku da cewa mawaƙa da dama sun zo wannan biki, a yayin da kuka hangi G-Fresh Al'amin shi ma ya zo ya rera waƙarsa da yake ji da ita a masana'antar Kannywood, wanda ya yi ta ne domin Aisha Humaira. Sai dai mutane da dama sun yi mamakin ganin yadda Aisha Humaira da kuma Dauda Kahutu Rarara suka tara mawaƙa masu ɗimbin yawa a cikin wannan biki, wanda abun mamaki ne wanda ba a taɓa yi a masana'antar Kannywood ba. A ce mawaƙa da dama sun zo wannan biki na Aisha Humaira tare da masoyinta angonta kuma Dauda Kahutu Rarara. Biki da dama dai da aka yi a masana'antar Kannywood, misali bikin Bashir Mai Shadda yana ɗaya daga cikin bikin da aka yi wanda kuma ya tara jama'a sosai. Sai dai fa wannan biki na Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira ya take wancan biki wanda aka yi a baya, domin har yanzu a wannan dai gaba da ake ciki babu bikin da aka yi wanda ya ja jama'a ya kuma tara masana'antar Kannywood gabaki ɗaya da ma 'yan cikinta kamar dai wannan biki na Dauda Kahutu Rarara tare da amaryarsa wato Aisha Humaira. Har yanzu dai ana can ango yana ta shiryawa, bai fito wajen fati ba dai, amma ana can ana ta shirya ango. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ganin fitowar ango tare da amaryarsa wato Aisha Humaira. Nan dai ɓangaren da Aisha Humaira take waƙa kuma take yin begen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna fatan ko don darajar fiyayyen halitta da ita Aisha Humairan ta riƙe, Allah Ubangiji ya zaunar da ita Aisha Humairan tare da Dauda Kahutu Rarara ɗin zaune lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Duba da cewa shi aure rai ne da shi, kuma a kowane lokaci idan aka ce aure ya mutu to tabbas wannan ran ya mutu. Ba ma fatan haka ga ku da mai kallo da kuma ita kanta Aisha Humairan. Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya lau a gidan mijinta tare da angon nata wato Dauda Kahutu Rarara. Nan dai da kuke gani a cikin wannan bidiyon, wato ita Aisha Humairan ce kamar yadda muka faɗa take ta bege na fiyayyen halitta wanda Hafiz Abdullah ya ɗau nauyin wannan waƙar kuma shi ya yi ta tare da ita Aisha Humaira. Shin wace shawara za ku iya ba wa Aisha Humaira a matsayinta na amarya? Za ku iya ba ta shawara na zamantakewar aure, duba da cewa idan mutum ya yi aure bai fi ƙarfin a yi mishi nasiha game da zamantakewar aurensa ba. Saboda haka za ku iya duba comment section a kan wannan bidiyon sannan ku rubuta wa Aisha Humaira nasihar da ya kamata ku yi mata game da zaman aurenta Tare da mijinta, wato Dauda Kahutu Rarara. Tabbas comment ɗinku da za ku yi a cikin wannan bidiyon zai iya yiwuwa ita amaryar ta ci karo da wannan bidiyon, sannan kuma ta shiga comment ɗin ta ga abin da kuka ce game da ita. Idan abu ne na shawara, za ta iya ɗauka. Don haka ku shiga cikin comment sannan ku ba wa ita Aisha Humairan shawara game da zamantakewa aurenta. Wani abu da ba ku sani ba wanda mutane da dama kuma suke ta cece kuce a kai a nan shine, wato mutane da dama sun ce fa sun lura wato Dauda Kahutu Rarara ya daɗe daman yana son masoyiyar tasa kuma sahibar tasa, wato Aisha Humaira, duba da bidiyoyin da suka dinga faruwa a baya wanda mutane da dama ba su fahimci haka ba, sai yanzu da auren sannan ya zo aka dinga fahimtar cewa tabbas Dauda Kahutu Rarara tun a baya yana son wato Aisha Humaira, kawai nuna mata ne baya yi. Kuma tabbas shi soyayya idan har a ce akwai kyautatawa, to fa wannan aure zai iya yiwuwa daga soyayya ya zamanto an yi aure. To ba zai wuce hakan ba, domin ita Aisha Humaira a baya ita ce PA ɗin wato Dauda Kahutu Rarara, wanda duk inda za a ga Aisha Humaira to tabbas za a ga Dauda Kahutu Rarara a wannan wajen. Inda idan Aisha Humaira aka ce ta ɗau ƙafa ta je waje, to fa a gefenta wato Dauda Kahutu Rarara ne. Hakan ne ya sa mutane da dama suka yi tunanin cewa to ko don wannan shaƙuwar da Dauda Kahutu Rarara ya yi tare da Aisha Humaira zai iya yiwuwa a ce ya ji yana santa. Kuma mutane da dama sun yi wa Aisha Humaira shaida mai kyau, a yayin da mutane da dama suka yi wa Aisha Humaira shaida mai kyau, inda suka ce ita fa Aisha Humaira babu ruwanta, duk girmanka kuma duk ƙarantarka, idan harka ta haɗa ka da ita to za ta girmama ka sannan kuma ta mutunta ka a matsayinka na ɗan adam. Wato tabbas idan dai har ka zauna da Aisha Humaira, to fa za ka tabbatar da abin da mutane da dama musamman 'yan cikin masana'antar Kannywood suke faɗi game da ita Aisha Humaira, inda suke cewa Aisha Humaira tana da matuƙar ma'amala mai kyau, wanda kuma matan Kannywood da dama ba su iya wannan ma'amalar da ita Aisha Humairan take da shi ba. Tabbas dai an gwangwaje a wannan biki, sannan kuma an yi murna, an nuna farin ciki a wannan biki na Dauda Kahutu Rarara tare da Aisha Humaira. Saboda haka mai kallo da kuma sauraron mu, kuma za ku iya tofa albarkacin bakin ku wajen yi musu addu'ar ganin wannan rana da suka yi tsakanin Aisha Humaira da kuma Dauda Kahutu Rarara. Idan har kuna bibiyan mu a Facebook ne, za ku iya danna alamar follow domin ku ci gaba da bibiyan mu a wannan feji. Sannan kuma idan dai a cikin YouTube kuke kallon mu, to tabbas sai ku danna alamar subscribe domin ci gaba da kallon abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood da ma duniya baki ɗaya. Kada ku manta ku yi wa ango da amarya fatan alkhairi.